Kotun Ƙolin India ta umarci gwamnatin tsakiya da ta maido da rayuwa kamar yadda take a baya a yankin Kashmir na India ba tare da ɓata lokaci ba, amma ta ƙara da cewa dole ne kuma ta yi la'akari da tsaron ƙasa. Kotun na mai da martani ne ga koke-koken da aka shigar a gabanta game da yadda ake ci gaba da takurawa rayuwar jama'a a yankin na Kashmir, makonni 6 bayan an janye matsayi na musamman da yankin ke da shi tun farko. Ga rahoton Aishatu Musa.
Waɗannan iyalan na yi wa ɗansu na fari bankwana. Mahaifiyarsa ba ta ma iya magana saboda kaɗuwa. Shekarun Asarar Ahmad Khan 17. Ɗalibi ne mai hazaƙa sosai kuma yana sha'awar wasan kurket. A cewa iyalansa, gwangwanin tiyagas ne ya bugi kansa da kuma harsasan da dakarun Indiya suka harba.
Ko Modi na jin yadda nake ji? Ko ya yi nadamar abin da ya farun? Ko ya yi Allah wadai da aika-aikar? Gobe ma za a ƙara samun mace-macen. Yanzu a Kashmir ba a bi wa mutum haƙƙinsa.
BBC ta ziyarci Asrar a asibiti lokacin yana cikin tsaka mai wuya. Musabbabin mutuwar wannan yaron ya zama wata alama ta irin saɓanin ra'ayin da ake samu kan abubuwan da ke wakana a Kashmir. In ji likitoci, ya rasu ne sakamakon raunukan da ya ji daga harsasai da kuma fashewar gwangwanin tiyagas. To sai dai a cewar sojojin Indiya, wani dutse ne ya faɗa masa wanda masu zanga-zanga nuna ƙyamar gwamnati suka jefa. An yi ta bada rahotannin da suka saɓa wa juna kan yawan waɗanda suka mutu ko suka jikkata a Kashmir a watan da ya wuce, yayin da zanga-zanga nuna adawa da soke matsayin musamman na yankin ta koma mummuna artabu. Gwamnati ta ce dakarun tsaronta ba su yi asarar koda mutum ɗaya ba a taho gamar. Ta yi zargin cewa masu tada ƙayar baya ɗauke da makamai sun hallaka mutane uku, cikinsu har da mai wannan kantin. An bindige shi yayin da yake zaune cikin kantin a gaban mai ɗakinsa. Iyalansa sun ƙi zantawa da BBC saboda tsoro. A cewa 'yan sanda, ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na gargaɗin jama'a da kada su buɗe kantuna da bankuna da kuma gidajen mai. Fararen hula sun samu kansu tsakanin 'yan gwagwarmaya da kuma sojoji. A yankuna da dama, jama'a na zargin cewa dakarun tsaro ne ke haddasa zaman ɗarɗar. Suna tsare maza, ƙanana da manya ba bisa ƙa'ida ba. Ma'aikatan BBC sun je sassa da dama na Kashmir kuma sun haɗu da iyalai fiye da 10 da suka shaida musu cewa an tahi da yaronsu kuma ana tsare da shi. An sako wasunsu bayan an tsare su kwana da kwanaki. Har yanzu kuma ana tsare da wasun. Ƙaraminsu shekarunsa 10. Dukansu sun ce ba a bi ƙa'idojin shari'a ba, wasunsu ma sun ce an doke su. An tsare wannan mutum tare da ɗansa mai shekara 16. Ba sa son a nuno fuskokinsu don gudun martanin da dakarun tsaro ka iya mayarwa.
An yi ta bugunsu a ƙasa. Abun ya yi mini ciwo sosai. Ban ƙi a buge ni ba, to amma ta yaya za a wulaƙanta yara haka? Na ji jiki sosai.
A cewa ɗansa, baya iya barci da dare saboda tsoro. 'Yan sandan Kashmir ba su mai da martani ba ga buƙatar da BBC ta gabata musu. Sojojin Indiya kuma sun ƙi su ce komi game da zarge-zargen. Sai kuwa idan BBC ta bayyana sunayen waɗanda ta yi hira da su da kuma bayanai kan abubuwan da suka faru. Suka ce rundunar sojan Indiya na alfahari da yadda take kare haƙƙin jama'a. Kuma a shekaru 5 da suka wuce, uku ne kawai daga cikin zarge-zarge 37 na keta haƙƙin jama'a aka ga ya kamata a bincika. Kuma an ladabtar da sojoji tara. An kwashe makonni 6 ana diran mikiya a Kashmir. Ci gaba da hakan zai ƙara harzuƙa jama'a.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu binciken Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa Musulmi 'yan Rohingya fiye da rabin miliyan ne da suka rage a Myanmar har yanzu na rayuwa a cikin barazanar kisan ƙare dangi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙarƙashin sharuɗin da ake da su yanzu haka, zai yi wuya ga 'yan gudun hijirar Rohingya mutum miliyan 1 su koma gida.
Gwamnatin Bama dai ta yi watsi da binciken. Ma'aikatan kera motoci a Amurka kuwa sun soma wani yajin aikin gama gari domin nuna rashin amincewarsu game da shirye-shiryen da kamfanin General Motors ke yi na rufe masana'antunsa da ke Ohio da kuma Michigan. Ƙungiyar ma'aikatan ta ce wannan shine zaɓi na ƙarshe da ya rage mata. Ana tsammanin ma'aikata kusan 50,000 ne za su shiga yajin aikin. Babban mai gabatar da ƙara a kotun manyan laifuka ta duniya kuwa, Fatou Bensouda, ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan wanke tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Laurent Gbagbo da kotu ta yi akan zarge-zargen aikata laifuka akan bil'adama. Ms. Bensouda ta ɗora alhakin sakin nasa akan abin da ta kira kurakuran da shari'a da kuma hanyoyin da aka bi wajen yanke hukuncin. Farashin mai ya yi tashin goron zabi bayan hare-haren da jirgi mara matuƙi ya kai akan muhimman wuraren samar da mai a ƙasar Saudi Arabia. Amurka ta fitar da wasu hotunan tauraron ɗan adam da kuma wasu bayanan leƙen asiri domin ƙarfafa ikirarin da ta cewa Iran ce ke da alhakin kai hare-haren. Amma Iran ɗin ta musanta zarge-zargen da cewa ba su da tushe, sannan ta ce ba za ta amince da su ba. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Wuta ta haskake sararin samaniya a zagayen tashar sarrafa mai mafi girma a duniya a Saudiyya. Harin jirgi marar matuƙi a ranar Asabar ya haddasa gobara a wani babban sashen na tashar. An kai hari a wani babban wurin inda hayaƙin da ke tashi ya bazu a ko'ina cikin hamada, kamar yadda waɗannan hotunan sararin samaniyar suka nuna. Harin da 'yan tawayen Husu suka kai daga Yemen ya daƙile rabin man da ƙasar ke samarwa, sannan yana da babbar illa ga samar da man a duniya.
This outage knocks out
Wannan gobara ta gurgunta kusan kashi 5% na man da muke samarwa a duniya. Don haka tana da wata babbar illa matuƙa.
Martani daga kasuwannin mai a safiyar yau abin al'ajabi ne. Farashin ɗanyen mai nau'in Brent ya tashi da kusan kashi 20 cikin 100 ya zuwa fiye da dala 70 a kan ganga kafin ya sauko. Shugaba Trump ya yi gargaɗin yiwuwar kaiwa ramuwa, yana mai cewar Amurka na cike da shiri. Tuni jami'ai a Washington sun bayyana cewar Iran ce ke da alhaki na kai harin.
Ana yawan magana game da yadda za a iya ta'azzara yanayin. Zan iya kawar da hakan saboda galibin manufar Amurka a halin yanzu ta ta'allaka ne akan yaƙin neman sake zaɓen Donald Trump. Abin da ba zai so ba kuwa shine wani babban rikici mai tsauri a Gabas ta Tsakiya wanda ba zai sa a sake zaɓensa ba.
Don haka matsanancin farashin mai na nuni dole ne da kai mai ƙarin kuɗi don shan mai ga motocinmu. Hakan ya dogara ne akan har iya lokacin da matsalar za ta kai, to amma a halin yanzu ga alama babu wata babbar damuwa.